الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 30 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 243 a cikin tafsirin wannan sura, wanda kuma za mu tashi ne akan aya ta 274. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwanmu da muke tare da shi a nan koyaushe, Alhaji Baba Gadon Kaya. Allah yi wa matarsa rasuwa wajen haihuwa kimanin sati 2 da suka gabata. Sannan kuma akwai matasanmu na nan cikin garin Kano, musamman unguwar Sani Mai Nagge da nan Gadon Kaya da wasu wurare a nan cikin garin Kano, da ranar Lahadi da ta gabata, a ranar Asabar da ta gabata, sun samu haɗarin a hanyar su ta dawowa daga Zaria zuwa Kano, kuma Allah ya musu rasuwa. Na haka mu sa su a addu'a dukkaninsu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, da su da waɗanda ma suka rasu tare da su, waɗanda ba 'yan nan ba, duka muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsu gaba ɗaya. Allah ya sa can yafi musu nan. Ubangiji ya yafe musu dukkan abin da suka gabatar na kurakurai, ya sa ƙarshen wahala su kenan. ‘Yan uwa da dangi da masoya kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa musu dangana, ya sa musu haƙuri, kuma Ubangiji ya ba su ladan haƙuri da juriya da dangana. Allah ya ji kan waɗanda suka riga shi mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, ko kuma Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dare da rana, a ɓoye ko kuma a sarari, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. A baya can Ubangiji subhanahu wata'ala yayi kwadaitarwa akan ciyar da dukiya, ya kuma bayyana wane ne yafi cancanta a taimaka masa, a bashi sadaka, a ciyar da shi. A nan kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayanin akmalu wujuhil infaq, mafi kamalar fuskokin ciyarwa. Allah ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dare da rana. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci umumul azman ko umumul awqat da kuma umumul ahwal. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi ya wato lokuta a dunkule da kuma yanayi a dunkule, wanda ya ƙunshi kowane lokaci, ya ƙunshi kowane yanayi. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayanin cewa waɗanda suke ciyar da dukiyarsu bil laili wan nahari, dare da rana.
Wato ba su da wani lokaci takamaimai wanda sai a shine za su ciyar da dukiyarsu. In ta kama da daddare su ba da taimako, su ciyar da dukiyarsu, su ba da sadaka za su yi. Idan ta kama su ba da sadakarsu da rana za su bayar. Saboda ba wani lokaci da suke ganin cewa sai iya wannan lokacin ne Allah zai karɓi sadakarsu, ko kuma akwai wani lokaci da idan sun yi sadaka Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka suna bayarwa a kowane lokaci, bil laili wan nahari, ko dare ko rana, sannan sirran wa alaniya, suna bayar da abin da suka mallaka sadaka fi sabilillahi sirran a ɓoye, wa alaniya da kuma a sarari a bayyane. Wato a kowane yanayi za su iya bayarwa, in ta kama su bayar a fili, in ta kama su bayar a ɓoye. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya gabatar da al-layl, dare, akan yini, ya kuma gabatar da sirran akan alaniya, wato a ɓoye akan kuma a bayyane. Wannan dan an nuna maka cewa sadaqatu sirri, sadakar da mutum zai yi ta a asirce, a ɓoye, wannan tafi lada ko kuma tafi wato taimakawa shi mai ba da sadakar wajen samun ikhlasi. Amma yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa dukkan waɗannan, wato ya haɗa dukkan waɗannan lokuta gaba ɗaya a aya ɗaya, yana nuna maka cewa kowanne daga cikin wannan lokuta akwai abin da ya fi cancanta da shi. Wato akwai sadakar da ta fi cancanta a yi ta a bayyane, akwai wacce ta fi cancanta a yi ta a ɓoye. Wato akwai sadakar da idan aka bayyana ta, bayyana wata ta za ta yi amfani, saboda za a samu waɗanda za su kwaikwayi wannan sadaka ko kuma wannan mai sadaka su ma su ba da sadakarsu. Saboda haka akwai kuma sadakar da ɓoye ta yafi amfani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci umumul awqat, ya ambaci umumul ahwal, wato a kowane lokaci kuma a kowane yanayi mutum zai ba da sadaka. Abinda ake dubawa shine natijar, shine niyyar mutum, da wace niyya ce, da wace niyya yayi wannan sadaka, kuma wannan sadaka tashi mai ta haifar. Wannan shine abinda ake izina da shi, ba ana izina ne da lokaci ba, ba ana izina ne da ainihin yanayi ba. Saboda haka a cikin kowane yanayi, kowane lokaci mutum zai yi, Allah subhanahu wataala zai karɓar masa. Amma idan ya yi shi a ɓoye ko ya yi shi cikin dare, to wannan zai taimaka wajen a samu ikhlasi, wajen a samu tsabtace zuciya daga dukkan wani abin da zai iya shiga wannan sadaka ya ɓata ta. A yayin da mutum ya zanto zai bayyana sadakarsa, a dalilin bayyana sadakar nan tashi ainihin ya samu yabo mai yawa akan wannan, to tun yana bai ɗauki yaban da komai ba, matuƙar zai ci gaba da bayyana sadakar, yaban ana yi masa, ana yi masa, har ya zo ya saba, har ya fara jin daɗin yaban da aka yi masa, har ma ya fara buƙatar a yi masa yaban, har ma ya fara yin sadakar ma don a yi yaban. To kaga daga nan kuma riya ta samu ƙofar shiga. Saboda haka daga lokacin kuma sai riya ta ɓata masa aikinsa. To saboda haka musulunci yakan so a toshe hanyar da barna za ta shigo. A cikin ayar har ila yau akwai wani umum ɗin, wato bayar da yanayi da lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a dunkule, wanda kowane lokaci ya shiga, kowane yanayi ya shiga. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna ainihin shi kansa infaq ɗin, shi ita kanta ciyarwar, akwai umumul infaq, shi kansa ci ita kanta ciyarwar Ubangiji subhanahu wata'ala sai bai bayyana wani nau'i na ciyarwa ba, ya ce shi iri kaza. Saboda haka aka ce alladhina yunfiquna amwalahum, wanda suke ciyar da dukiyarsu, ba a ce waɗanda suke ciyar da abinci ba ko suke tufatarwa, dan ciyarwar ta ƙunshi dukkan wani abin da mutum zai ɗauki wani abu na dukiyarsa ya bayar. Sawa'un zai ciyar ne, abinci zai bayar, ko kuma ainihin tufafi ne zai yi, sutura ce zai bayar, a'a matsuguni ne zai ba wasu, abin hawa ne zai ba wasu, kowane irin nau'in taimako da zai bayar fi sabilillahi, wanda yake yayi haka da dukiyarsa, to wannan ya shiga cikin wannan aya. Saboda haka sai aka ce yunfiquna amwalahum. Shi almal Shi da duk wani abin da yake da daraja a wajenka wanda za ka iya amfani da shi ka mallaki wani abu, ka sayar ka mallaki wani abu. Saura ka zai iya yiwa tsabar kuɗi ce, za ta iya zama kuma kadara ce, za ta iya zama gidaje ne, abinci ne, ko ma menene, duk sun shiga cikin amwal. Saboda ka sai aka ce allazina yunfiquna amwalahum, wanda kuma har ila yau wannan yana nuna cewa kowace irin ciyarwa ta shiga anan, sawa'un ciyarwar da mutum zai yi domin taimakawa waɗanda suke almujahiduna fi sabilillah, wanda suke fita domin yada addinin Allah, domin gwagwarmaya don bawa addinin Allah kariya. Hakanan waɗanda a ciyarwa da za su yi domin taimaka ma waɗanda suke cikin bukata, ko kuma yin wani abin da zai amfani kowa da kowa, zai amfani jama'a, wanda yake da wato yake da almanfa al'amma, kamar irin yadda Sayyidina Uthman ya haƙa rijiya, sai rijiya ya bayar bi'ir Roma don musulmi su amfana da ruwanta. Aga duk wannan ya shiga cikin allazina yunfiquna amwalahum, dukkan waɗannan suna da ladan su a wajen ubangijinsu. Saboda haka waɗannan da suke a ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, da zarar suka ga wata dama ta samu na su ɗauki wani abin da suka mallaka su bayar, to za su bayar. Ba su taƙaita bayarwarsu ba a wani lokaci banda wani lokaci, ba su taɓa taƙaita bayarwarsu ba a wani yanayi banda wani yanayi, ba su taɓa wato taƙaita bayarwarsu ba akan wata dukiyarsu banda wata. Dukkan wani abin da ya kamata su bayar fi sabilillahi da ake bukata, kuma duk sanda za a ce da su ana buƙatar a bayar fi sabilillahi ko suka ga cancanta su yi haka, to suna yunkurawa ba tare da sun yi ƙasa a gwiwa ba. Waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala a nan ya yabe su, ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen ubangijinsu. Sannan kuma fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su akan abin da za su je su tarar na sakamako a gurin Allah subhanahu wata'ala, domin sakamako ne mai faranta rai, sakamako ne wanda yake mai kyau da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu tanadinsa. Saboda haka ba su da wani haufi na me za su je su sarar a gaba, sannan ba sa bakin cikin abin da za su bari a nan baya. Dukkan wani abin da suka tara yayin da suka zo mutuwarsu, mala'iku za su yi musu albishir da cewa abin da yake jiran ku ya fi wannan da za ku bari. Saboda haka wannan kwadaitarwa ce ko yabo ne Allah subhanahu wata'ala yake yabo waɗanda suke ciyarwa fi sabilillah, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir yake faɗa a cikin littafinsa, yace a wannan ayar akwai yabo da Allah subhanahu wata'ala yake wa al-munfiqina fi sabilillah, wanda suke ciyar da dukiyarsu, suke neman yardar Allah subhanahu wata'ala fi jami'il awqat, a kowane lokaci, min laylin aw nahar, dare ne ko da rana, duk lokacin da aka buƙaci taimako matuƙar dai suna da halin za su taimaka. Sannan wal ahwal, a kowane hali, a kowane yanayi, min sirrin wa jihar, a ɓoye ne ko kuma a bayyane. Malam Ibn Kathir yake cewa hatta ciyar da iyali ya shiga ƙarƙashin wannan aya, hatta ciyar da iyali da mutum zai yi ya shiga cikin wannan aya. Idan mutum yayi ya ciyar da iyalinsa, to shi ma ya shiga ƙarƙashin falahum ajruhum inda rabbihim fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kamar da ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya je dubo shi ba shi da lafiya amul fathi, shekarar da aka yi budin Makka, a wata ruwaya amu hajjatul wada, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je dubo shi, to a wajen yake gaya masa wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa zatta biha darajatan wa rif'a hatta ma taj'alu fi imra'atika. Yake cewa annabi yake ce masa kuma lalle kai ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba domin neman yardar Allah, face Allah ya ƙara maka daraja da ɗaukaka a sanadiyarta. Annabi ya ce hatta ma taj'aluhu fi imra'atika, hatta abinda zaka sa a bakin matarka Allah subhanahu wata'ala zai ƙara maka daraja, zai ɗaukaka matsayinka da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini daga Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innal muslim idza anfaqa ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Musulmi idan ya ciyar da iyalansa dan Allah, wato yayi dan Allah, Ba wai dan ko an matsa masa ko ba yadda ya iya ba, a'a, yayi ne saboda Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi da ya ciyar da iyalansa, yayi dan wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat lahu sadaka, wannan abin da ya ba matarsa ko iyalansa sadaka ce gare shi. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa Allah subhanahu wataala yana yaba wa waɗanda suke ɗaukar dukiyarsu a kowane lokaci su bayar ba tare da taƙaita sadakar su ba a wani yanayi ban da wani yanayi. Zaka samu akwai waɗanda suna da ƙoƙari amma kuma suna da wani lokaci sai a iya wannan ne, in kai gamdakatar kafin a gama rawan ka zo ka samu. To akwai wanda sai azumi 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 za a tallafa, ba da azumi ya wuce kuma shi kenan sai wani azumin ya zo. To kaga wannan bai zama billaili wannan hari ba, ya zama fi Ramadan faqat. To ana Allah yana yaban waɗanda fil laili wan nahar. To irin waɗanda Allah subhanahu wataala ya sanya suka zama masu irin wannan hali, to su ne ake so kai ma ka yi gibdar su, ka yi ina ma ina ma, ka riƙa fatan ina ma ina ma kai ma Allah ya baka dama irin tasu, kai ma ka yi irin aiki nasu. A hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hasada illa ala ithnatayn, rajulun atahu Allahu alkitaba wa qama bihi ana al-layl, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar. Annabi ya ce ba a hasada sai akan abu biyu. Abinda ake nufi da hasada a nan, kai ma kai fatan ina ma kai ne shi, ka riƙa jin ina ma ni ne wane. To guri biyu aka fi san irin wannan, shine ga mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, yana tashi cikin dare yayi ta qiyamul layli yana tilawarsa. Saboda haka in ka ji labarinsa ka ce ina ma ina ma kai ne shi, wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ka yi hasadar ina ma kai ne shi, ba wai ka yi hasadar Allah ya ƙwace Qur'anin bai baka. Ana nufin gibda, ka riƙa jin ina ma kai ne shi, kai ma Allah ya baka hadda da tilawa da ƙoƙarin tashi cikin daren. Domin ba haddar da tilawa bace tashin, wani bai da haddar bai da tilawar amma kuma yana da ƙoƙarin ya tashi, wani kuma ga haddar ga tilawar amma in ya kwanta sai gobe kuma sai Allah ya ta. To saboda haka kai kaga wani wanda shi Allah ya hada masa biyun, ya bashi tilawar ga haddar ga tilawar ga kuma qiyamul layli. To kaga wannan ya hada ta kowane ɓangare, sai kai fatan ina ma ka zama shi. To sai kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar, yana sadaka da wannan dukiyar ba dare ba rana. To duk sanda za a nemi wani abu daga wajensa ko ya ga cancantar ya taimaka, to baya ƙasa a gwiwa. To waɗannan kai su, wato shi ma yana daga cikin wanda ake so ka riƙa fatan ina ma kai ma ka zama shi. Allah ya ci gaba da cewa allazina ya'kuluna riba.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kaburburan su ba Sai kamar tashin mutumin da shedan yake bige shi da hauka. Zalika, wannan kuma ya faru ne bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u mithlu riba, kasuwanci kamar riba yake. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah kuwa ya halatta kasuwanci ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa, wanda duk wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa kuma ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya gabata ya zama nashi. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma na ga Allah. Wa man ada, wanda kuma yake komawa daga baya, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan wuta, ma'abota wuta, kuma masu dawwama a cikinta har abada. A Alƙur'ani, kamar yadda muka gani a ayoyin da suka gabata da ma wasu ayoyin da za su zo nan gaba, Allah subhanahu wata'ala ya tsara wa wannan al'umma yadda za ta tafiyar da al'amarin dukiyarta. Allah subhanahu wata'ala ya fara da mafi ɗaya daga cikin mafi girman wato shika-shikai da ginshiƙai na ainihin kula da dukiya, shine batun sadaka wadda ta shafi sadaka ta farilla ko kuma sadaka ta nafila, wato zakka da kuma sadaka ta taɗawuyi. A baya can Ubangiji subhanahu wata'ala yayi mana magana akan wannan, magana akan karɓar dukiya daga gurin masu wadata da bayar da ita zuwa ga masu buƙata, sawa'un dukiyar da ta zama wajibi a karɓa kamar ta zakka ko kuma wacce take ta taɗawu'i. Ayoyin da suka gabata duk sun yi mana bayanin wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayani mai tsawo akan wannan kamar yadda muka gani, kuma ya faɗi wato kwaɗaitarwa akan wannan matuƙa da kuma sakamako maɗuɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar ma waɗanda suka kiyaye wannan umarni nashi, da kuma gargaɗi da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na rowa da dukiya ko kuma bayar da dukiya ta hanyar da za a cutar da wanda aka bawa. Duk Ubangiji yayi waɗannan a baya. A nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da wani bayani wanda shi kuma a rushe wata hanya ce da masu wadata suke tatsar dukiyar mabukata ba bisa haƙƙi ba, ita ce mu'amala da riba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da bayanin rushe wannan hanyar riba wacce masu wadata suke amfani da ita wajen tatsar dukiyar mabukata. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani akan wanda ya kira wannan riba da cewa ribal jahiliya, wato riba ta jahiliya wacce ta zanto ta warwatsu a ko'ina a cikin al'ummar Larabawa a wannan lokacin. Wasu sun mayar da ita sana'a, saboda haka ba abin da suke yi illa kawai ba da bashi da kuɗin ruwa. Wannan shine aikinsu, su ba mutum bashi a kan zai ba su wani ƙari akan abin da suka bashi bashi, ko dai tun farko su ce za su ɗaga masa ƙafa akan zai ba su wannan ƙarin, ko kuma bayan lokaci ya yi na zai biya, ya zo bai biya ba, sai su ce to shi kenan, imma an taqdi wa imma an turbi. Sai da shi to ko dai ka biya yanzu kamar yadda muka yi alkawari da kai na cewa yau ne ranar biya, ko ka bayar, ko kuma a ɗora maka riba. To saboda haka wannan ya zanto ruwan dare ne a cikin al'ummar Larabawa suna yin wannan. Shine abin da malaman fiqh suke kiranta ribal qard. Ribal qard wato riba ta bashi, da ana cin ta ne ta hanyar ba da bashi, a ba da bashi a nemi ƙari ko wani amfani daga wannan bashin da aka bayar. Wannan abu ne da yake ya watsu a cikin jahiliya. Ko dai lokacin da za su bashi bashin su ɗora masa, ko kuma lokacin da ya zo biya, lokacin biya ya yi bashi da abin da zai biya, a ce to za a ƙara maka lokaci, sannan kai kuma za ka ƙara abin da za ka bayar. Al'abbas ibn Abdul Muttalib, baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin jahiliya kafin musulunci, ya shahara da wannan sana'ar. Yana ɗaya daga cikin mawadata da sana'arsu shine ba da kuɗi da riba. Shi yasa a khutbar hajjin bankwana Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin huɗubarsa ta hajjin bankwana yake cewa ala wa inna ribal jahiliyyati mawdu' wa inna awwala riban abda'u bihi riba ammi al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Nabi ya ce dukkan wata riba ta jahiliya Ta an gama rushe ta, sauraka babu ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan shela a bayyana jama'a wanda suka zo daga ko'ina, a gaya musu cewa duk wani wanda ya ba da bashi yake jiran lokacin biya ya ƙara masa, daga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mawdu, ya rushe wannan. Abinda kawai zai karɓa shine iya abin da ya ba da bashi, kada ya ce zai karɓi wani ƙari. Ya ce farkon ribar da zan rushe ita ce ribar baffa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Ce saboda haka duk wani wanda yake bin sa bashi akan zai bashi da ruwa, to daga yanzu ya sani cewa in ya zo biya ya bashi kuɗinsa daidai yadda ya bashi, kada ya ƙara masa ko kwabo. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana haramcin riba a wannan ayar da ayoyin da za su zo nan gaba, kuma ya bayyana irin yanayin mummunan yanayi da mai cin riba zai samu kansa ranar gobe kiyama, lokacin da za a tashi gaban Ubangiji kowa yana ta kansa, irin halin da zai samu kansa a ciki, kamar yadda za mu zo mu gani. A riba tana daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su al-mubiqat. Ijtanibu sab'a al-mubiqat. Al-mubiqat su ne laifuka ne masu halakarwa, wato da zarar mutum ya fada cikin su, inda bai gaggawar fitowa ba, to yanzu za su halakar da shi, yanzu za su kai shi su baro. Saka tana daga cikin akbarul kaba'ir. Kun san akwai laifuffuka, akwai al-kaba'ir, akwai as-saga'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan laifuffukan da muka hana ku, to za mu gankare muku masu waɗanda suke ƙanana. To banda al-kaba'ir kuma akwai akbarul kaba'ir. A cikin al-kaba'ir din akwai waɗanda suke su ne mafi girma, manya-manyan kaba'ira din. To riba tana daga cikin su, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi. Domin me? Domin riba ta tattari zalunci ga talaka ko mabukaci, da karɓar dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba, haka nan ba siɗi ba saɗaɗa. Kuma dukiya ce da za a karɓa ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da take bilbatili, ta hanyar ƙarya. Kuma abin da ya kamata a sani shine dukkan wani zalunci wanda yake da alaƙa da bayi, ka zalunci wani, ya fi girma saboda sama da zaluncin da yake da alaƙa da Ubangiji. Mutum ya zalunci mutum ɗan uwansa, wani bawa ɗan uwansa, ya fi girma sama da kai zaluncin da ya danganci Ubangijinka ta hanyar ka saba masa. In ban da shirka, wannan ita ce babu laifin da ya kai ta, babu zaluncin da ya kai shirka. Inna shirka la zulmun azim. To in ban da shirka babu wani zunubi da ya kai zunubin da ya shafi haƙƙin wani daga cikin bayin Allah. Domin shi Allah subhanahu wataala yakan yi afuwa game da haƙƙinsa. Allah yakan yi afuwa game da haƙƙinsa, amma bayi lokacin da za a je hisabi ba wanda zai maka afuwa. Domin a wannan lokacin lokaci ne da kowa yake ta kansa ta kansa. Annaba suna nafsi nafsi, akwai waɗanda suka kai annaba tausayi, amma annabin Allah yana nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Hada dan uwanka wanda duk sanda wani abu ya taso a duniya zaka nemi ya taimake ka, to a ranar guje masa zaka yi, da babanka da babanka. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, da matarka da 'ya'yanka. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowa a ranar nan tashi ta ishe shi. To kaga a ranar babu maganar wai ka haɗu da wani ka cuce shi yayi arba da kai kuma ya ce ya yafe maka, yana ga inda zai tatsa, ai ba zai haƙura ba. Ko mahaifinka ne wanda ya haife ka, ko mahaifiyarka ce wadda fi kowa son ka da tausayinka. To shi yasa laifukan da za ka yi wa Allah tsakaninka da shi in ba shirka ba, a ranar gobe kiyama za ka iya shiga cikin sutura tashi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya yafe maka, ya suturta ka a nan kamar yadda ya suturta ka a duniya, je kana yafe maka, ba wanda ya san kayi daga ni sai kai. Amma banda laifin wani daga cikin bayan Allah da zaka. Sufyan ath-Thawri yana cewa dhanbun wahidun fi haqqil ibad a'zamu min 70 dhanban fi haqqillah. Ka sabawa Allah subhanahu wata'ala, wato ka saba, ka yi zunubi, ka yi laifi dangane da wani bawa daga cikin bayin Allah, ya fi girma akan ka yi zunubai 70 a haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala yakan yi yafiya, amma bawa yayin da yake cikin wannan buƙata babu magana yafe maka. A riba a cikin al'ummun da suka gabata kafin zuwan wannan al'umma ta musulmi, duka sun ɗauki riba da girman sha'ani. Kamar misali, in ka koma lokacin fara'ina, lokacin zamanin mulkin fir'aunoni a Masar, za mu ga duk da cewa babu wani abu da yake nuna cewa sun haramta ribar gaba ɗaya a cikin ta'amulinsu, to amma kuma ana nuna cewa akwai wasu dokoki da aka yi akan ita ribar wajen rage raɗaɗinta ga mutanen da ake bawa bashi. Ana faɗar cewa kada ta wuce percentage kaza, ana sanya wani percentage a ce kar ta wuce nan. Galibi sukan ce kar ta wuce wato uwar kuɗin. In ka ba da riba, in ka ba da bashi da riba, to abin da za ka yi ta ƙarawa kai ya zo ya wuce uwar kuɗi. To wai suna da wannan ɗan tausayin, duk da cewa fir'aunoni ne a lokacin suke mulki, to amma ana sa maka wannan tausayin. In ka duba yanzu ba wannan tausayin. Yanzu ƙasashe suna cin basussuka, amma kafin shekaru basussukan suna ninninka abin da aka karɓa, su ninninka, kuma ƙarshe bayan an tatse ku, an tatse ku, an tatse ku, sai a ce an yafe muku, an karɓe uwar kuɗin da aka bayar, kuma an tatsa, an tatsi ribar, kuma daga baya sai a zo a buga a ce ai an yi muku afuwa, an yafe muku, har ku je kuna godiya. A Athena, a ƙasar Greek, Girkawa da Roma, akwai riba wanda suna yin ta ba ƙaƙƙautawa, har ta kai ma idan mutum ya ba wani bashi ya zanto ya kasa biya, kuma an ɗora ribar ya kasa biyan ribar, to shikenan sai ya zama bawan wanda ya bashi bashi. Saboda abin ya kai haka har sai da wani wanda ya zo ya rubuta musu abin da ya shafi dokoki da suka shafi riba, ana kiran shi Solon, shi ne ya sa musu dokoki musamman waɗanda suka shafi sha'anin dukiya, abin sha'anin bashi. To wannan shi ne ya kawo a wani tsari wanda zai rage zafafawa cikin sha'anin ribar, akan cewa idan mutum ya ci bashi aka ɗora masa ribarsa da za a ɗora masa, to abin ya tsaya kan dukiyarsa, kai ya shafe shi shi. Saka ka a ce za a mallake shi a matsayin shi ma ya zama bawa saboda ya kasa biya. Duk da yadda za a yi, a yi artabin a cikin dukiyarsa, in an samu a karɓa a ƙwace, amma kada a ce za a mai da shi shi ya zama bawa. Sannan ya ƙoƙari ya ce to kuma sannan riba ɗaya da za ta yi yawa kar ta wuce wato 12 cikin 100, kar ta wuce 12%. Wato dai ya yi ƙoƙarin sa wannan ƙa'idojin da zai nuna maka cewa duka waɗannan al'ummu duk da ba wani annabta a cikinsu, ba wani wahayi, amma su da kansu sun fahimci cewa ribar nan fa akwai matsala, ba wani abu ba ne da ya daidai da rayuwar ɗan adam, babu kuma tausayi a cikinta. A Isbarta cikin ƙasar Girkawa, su ma sun kasance wata birni ce wanda su suna da istisna, wato sun zama kamar togaciya ce, domin su a cikin wannan ƙasar babu maganar riba. Wataƙila abin da ya sa babu riba, kamar yadda masana tarihi suke cewa a Isbarta, saboda su ba su da tsari na kasuwanci irin wanda aka sani a sauran ƙasashe, na ka zo ka ba da kuɗi a baka, sai dai a ciniki na furfure, ba ni gishiri in baka manda. So haka shi ne yake gudana a cikin ƙasar, a cikin garin Isbarta, har ya kasance ma idan baƙo zai zo da kuɗi, musamman abin da ya shafi gwalagwalai, to wato haramun ne ya je ya ɓoye waɗannan kuɗi, dole ya sallama shi ga gwamnatin ƙasar, garin, dole ya sallama shi ga gwamnatin garin. Idan ba haka ba aka same shi da wannan kuɗi ya ajiye shi, baƙo ne ya shigo gari da kuɗinsa, to amma tun da garin ba a harkar kasuwanci da kuɗi, sai dai ka kawo kaya ka karɓi kaya, to aka same shi ya ɓoye kuɗi a gidansa, to za a iya masa hukuncin kisa. Saboda kaga irin wannan gari zai wahala a ce an samu tsarin riba. Su kansu falasifa, wato malaman falsafa na ƙasar Greek, Suna daga cikin waɗanda suka riƙa gargaɗi kan sha'anin riba, duk da cewa ba wahayi suke da shi ba, ba wani annabi ba ne a cikinsu, to amma a bisa abin da Allah ya ba su na tunani sun fahimci cewa a riban nan akwai cutarwa. Kamar yadda muka ce, Solon shine farkon wanda ya tashi ya ƙoƙarin rage raɗaɗi da kausasawa da ake yi a sha'anin riba, ta yadda har za a iya gaje mutum gaba ɗaya zama bawa saboda an bashi bashi ya kasa biya. Aflaton lokacin da yake yi rubutunsa na littafinsa Alƙanun, a ciki ya nuna cewa baya halatta mutum ya karɓi riba. Shi da kansa ya haramta sha'anin riba, duk da cewa ba wani imani yayi da ranar lahira da za a tashi a yi sakamako ba, amma yana ganin dai riba ɗin nan wani abu ne da ya saba wa insaniya, ya saba mutuntaka da tausayi na ɗan adam. A shi ma Aristo almajirinsa shi ma ya haramta a harkar karɓar bashi a biya da abin nan. Yana cewa wannan harkar bashi da riba, ka ba da bashi a baka riba, wata hanya ce ta neman kuɗi wacce take ƙazantacciya da bata dace ba. Yana ga ta saba wa ɗabi'a, ta saba ɗabi'a, domin a bisa ga ɗabi'a kamata a ce kana samun alherin ka da kuɗinka ta hanyar aiki, ta hanyar aiki ko ta hanyar kasuwanci. Wato yana cewa an-naqdu la yalidu an-naqd, wato kuɗi bai kamata ya haifar da kuɗi ba. Cikin abin da Aristo yake faɗa cewa kuɗi bai dace a ce shi yake haifar kuɗi ba, domin abin da kake da shi na kadara shi ya kamata a ce ya haifar maka kuɗi, ko ta hanyar ka sayar ko ta hanyar ka ajiye idan ya ƙara kuɗi, duk da cewa suna yaƙar shi kansa ajiyar. Ka ɓoye kaya musamman ana buƙata, abin da ake kira al-ihtikar wanda musulunci ya haramta, musamman kayan da ake cikin buƙatar su kuma ake amfani da su yau da gobe, musulunci ya haramta ka ajiye shi, to su ma suna haramta wannan. To amma dai an san cewa kadara ce ka fito da ita ka sayar, saboda ka ita ce ta haifar maka da duk ribar da ka samu. Ko kuma dukiyar da kake da ita kai fita ka yi kasuwanci, ka je wasu garuruwa ka sayo kaya ka zo ka sayar, ko ka ɗauka da garinka ka je ka kai wani gari. Duk wannan hanya ce da aka san cewa ɗan adam zai yi ya amfana ya amfanar. Wato ba kawai dukiya ce ya taskake ba, ita ce take haihuwa. Saboda haka dukiyar ta dawo ta zanto kawai shi yake tattara ta, domin har kullum dukiyar za ta taruwa a wajensa, kamar yadda za mu zo mu yi magana akan hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya haramta riba. Cikin hikimar da ta sa Allah ya haramta riba, dukiya ta koma ta tattarewa a hannun wasu mutane, domin ya zanto kawai dukiya ce a hannun su, bayar a ba su da ruwa, za ta yi ta karuwa. Maimakon dukiyar ta fita ta je a yi wasu sana'u da ita da kowa mutane za su samu aiki, kuma a fitar da abubuwan da mutane za su amfana da su, wasu sun taskake dukiyar a wajensu. Saboda haka yana cewa annaqdu la yalidu an-naqd, bayan da za a yi kuɗi kawai a ce shi yake wato haihuwa yana bayar da kuɗi. Hakanan su kansu wato Yahudawa da Nasara, su ma a cikin littattafansu, a cikin Al'ahdul Qadim, Old Testament, da kuma Al'ahdul Jadid, New Testament, wato al'injila da Attaura da Injila, su ma an haramta musu mu'amala da riba. Su ma an haramta musu mu'amala da riba, kuma haramci wanda yake na gaba ɗaya. Har zuwa gobe idan ka ɗauko a littafin Old Testament za ka ga a ciki inda suka yi bayanin a sifir tasniya, wato abin nan wanda suke ce masa littafin fitowa, ina jin mai Deuteronomy suke ce masa ko littafin fitowa. In ka koma ciki aya abin nan chapter, ba za mu ce sura ba, chapter ta 22, sannan lamba ta 25, wanda za ka ce aya ba aya, lamba ta 25, yana cewa idan ka rantawa wani mabukaci dukiyarka wanda kuke tare, to kakka zamo mai bashi bashi da ruwa, kada ku ɗora musu ruwa akan dukiyar da ka basu. Wannan yana na a cikin sifrul khuruj, wato a littafin fitowa. Za ka samu a cikin wasu daga cikin nusus na Yahudawa suna nuna halaccin, tunda sun gurɓata littafin nasu da yake hannunsu, an nuna haramcin yin riba a tsakanin Bai da Yahudi, amma kuma halal ne Bai Yahudi ya ta'amuli da wanda ba Bai Yahudi bai karɓi riba. Saboda haka sun halatta wa kansu wannan.
Har yanzu in ka duba sifar tasniya, wanda suke kira sifar abin na maimaitawa, maimaituwar shari'a, a ciki zaka ga a cikin chapter ta 23 lamba ta 19 zuwa ta 20, za ga inda yake cewa wanda ba ba Yahude ba, wanda ba ba Isra'ile ba, kana iya bashi bashi da riba. Amma dan uwanka, ana nufin ba Isra'ile, kada ka bashi bashi da riba, domin in kai haka ne Allah zai maka albarka. Saboda haka kaga an halatta masa ya ba da bashi da riba, aka haramta masa kuma ya ba da bashi da riba ga wanda yake ba Yahudi ba, aka haramta masa ya ba da bashi da riba ga wanda yake Yahudi. Alqur'ani yayi batun wannan, inda yake cewa min ahli alkitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ahli alkitabi, daga cikin ahli alkitabi, nufin yahudu, man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka, akwai wanda in ka bashi amanar ajiyar dukiya mai yawa, ka bashi amanar dukiya mai yawa, zai dawo maka da kayanka, saboda musulmi ya musulunta, ya karɓi addinin gaskiya, saboda haka yana riƙe da gaskiya, ya saki wancan shirme. Wa minhum man in ta'manhu bi dinarin, da kuma in ka bashi dinari ɗaya, la yu'addihi ilayka, ba zai taba dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kai masa tsayuwar daka, sai ka tsaya ka naci, sannan ka samu ya dawo maka da wannan dan kuɗi, gashi kaɗan amma ba zai so ya dawo maka da shi ba. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, saboda suna cewa babu wata hanyar kama mu da laifi dan mun cuci wanda ba bai Yahudi ba, su ne ummiyun. Dole ba bai Yahudi ba suna kiran shi ummi. Waɗannan ummiyuna waɗanda ba Yahudawa ba, dan mun cutar da su, babu wani abu akan mu, babu wani abu da Allah subhanahu wataala zai kama mu da shi. Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗar ƙarya su danganta ta da Allah, kuma alhalin sun san ƙarya suke. Addinin Kiristoci sun haramta, shari'ar Kiristanci ta haramta riba, kamar yadda duka nusus na littafansu suke nunawa haramun ne. Annabi Isa alayhi salam ya haramta musu wannan a cikin Linjila ta Luka, littafin Luka, a cikin chapter ta 6, lamba ta 35, yana cewa idan kuka ba da rance ga waɗanda ba kwa buƙatar su ba ku lada, in kuka nemi lada a wajensu, to me bambancin ku da su, da me kuka fi su? Don haka ku aikata alkhairi, ku ba su lada, kada ku yi tunanin za su dawo muku da wani abin da za ku amfana. In kuka yi haka ne za ku samu cikakken lada. Saboda haka kaga a nan ana nuna mun cewa duk wani kirista in zai bayar da abin zai bayar da bashi, to kare ya tunanin a bashi wani sakamako, wato kamar riba akan abin da ya bayar. In yayi haka ne zai samu lada. To shi yasa za mu ga duka a baya can malaman coci-coci sun haɗu akan cewa baya halatta wani kirista ya ba da bashi da riba ko kuma a bashi bashi da riba. Wannan shine abin da suka yi haɗu a kansa a farko, kuma shine karantarwar da dukkanin coci-coci suke yi na haramcin wannan. Kuma hatta abin da civil law da aka samu a ƙasashen yamma ya zo ya tabbatar da wannan abin da addinin nasu ya karantar. Sun tabbatar da doka ce ba da bashi da ruwa. Kuma duka tsawon shekaru da aka yi na middle age da aka yi, kusan wannan shine dokar da take gudana a ƙasashen Europe a ƙarni na 8. Ita ce dokar da take gudana a ƙasashen Europe shekara ta 700 da har zuwa shekara ta 789. Haramun ne a addinance, haka nan haramun ne a doka wani ya ba da bashi domin a bashi riba akan wannan bashi. To abin da ya kawo raunin wannan dokar, lokacin da aka fara samun wasu daga cikin shugabanni na siyasa da shugabanni na addini sun fara mu'amala a karan kansu ta harkar da sha'anin riba. Su kansu a ɓoye sun fara zuwa suna karɓar wasu kuɗaɗe a gurin Yahudawa, don Yahudawa suna ci gaba da mu'amalar su, duk da cewa mu'amala ce wacce take ta saba wa shari'a, amma suna ci gaba da yin ta a ɓoye.
To aka samu wasu daga cikin manya-manyan shugabanni na ƙasashen yamma, Kiristoci, sun je suna karɓar abin nan bashi da ruwa a ɓoye. Daga ciki aka samu har ma wasu daga cikin malaman addini su ma sun fara yin wannan a ɓoye. To wannan sai ya fara raunana ita wannan dokar da ita ce kusan take aiki a wannan lokacin. Lokacin da aka so kuma aka kuma ƙara raunana dokar, lokacin da aka fito da doka a shekara ta 1593, wacce take nuna halaccin idan dukiyar yara ne ƙanana, alƙali yana iya ba da dama a yi mu'amala da wannan dukiya ta hanyar riba. Wato idan ya zanto akwai wasu yara waɗanda suke ƙanana ne ba su balaga ba, ana ajiye da dukiyarsu, to ana iya ba da ita bashi da riba, shi ma da izinin alƙali. To kaga wannan ma ya ƙara karya wannan doka ta addini da kuma doka ta hukuma ta haramta riba. To lokacin da suka yi wa dokar kwab ɗaya shi da lokacin sauran Faransiya, lokacin juyin juya hali da aka yi na Faransa a ƙarni 18. To a lokacin ne da aka fito da maganar 'yanci, cewa ya kamata kowa a bashi 'yancinsa. Daga cikin 'yancin da aka nema a bayar akwai 'yancin cin gashin kai ta fuskar walwala da harka da dukiya. Saboda haka daga lokacin suka sa wato alƙalami suka soke wannan doka ta haramta riba, wato a cikin ƙarni 18 a shekara ta 1789. To daga nan sai ribar ta ci gaba da yaɗuwa. Abinda ya taimaka wa riba ta ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen yamma a wancan lokaci shine yadda sha'anin maganar duniya ta riga ta cika zukatan waɗanda suke bin addinin Kiristanci. Harkar duniya ta riga ta shiga zuciyarsu. Don haka duk cikin mu'amalolinsu na dukiya ba abin da suke tunani illa duniya kawai. To wannan ya taimaka wa ribar ita ma ta samu gindin zama a zuciyarsu sosai. Sannan abu na biyu, ma wasu daga cikin malaman addininsu da suka fara nuna musu cewa kuɗin da ake karɓa kuɗi ne wanda yake administrative charges ne. Suka fara nuna musu wannan kamar da yadda ake yi. To sai suka riƙa fara nuna musu wannan domin su kashe abin, su ci nasara akan wasu daga cikin malaman addini da kuma masu addini waɗanda suke ƙyanƙyamar ribar. Sai suka fara kiran ribar da wannan sunan cewa administrative charges ne. Saboda haka kuɗin da aka sha wahalhalu ne na rubuce-rubuce da 'yan takardu da aka ciki, saboda haka aka ɗan ɗora maka 5%, amma ba riba ba ce, ka kakka ji tsoro kawai ka karɓa. To sai aka fara nuna musu wannan. Ina jin Al-Abbas Mahmud Al-Aqqad a cikin littafin sa Haqa'iqul Islam wa Abatil Khusumihi, da kuma Muhammad Abu Zahra a cikin buhuthun littafin sa Buhuthun fi Riba, ya faɗi wannan cewa an yi amfani da wannan tare da amfani da wasu bara gurbin malaman coci-coci don su nuna wa mutane cewa abin da ake ɗorawa ɗin ‘yar fa'ida ce, ‘yar kaɗan, interest ne, ba riba ba ce. Sannan kuma abin da su masana harkar tattalin arziki a cikinsu suka riƙa yayatawa, suna yadawa a bainar jama'a cewa riba ba wani abu ba ne, kasuwanci ne, baya daga cikin abin da zai sa ka ɗauki mutum mara tausayi ko mara tsoron Allah ko mara insaniya, cewa mutum zai iya zama na kirki ne ko da yana ta'amuli da riba. Saboda haka suka nuna cewa ar-riba la tatanafa ma al-akhlaq, dan kana mutumin kirki ba matsala dan ka ba da bashi da ruwa ko an baka bashi da ruwa. Saboda haka suka yi ƙoƙarin cusa wannan. Sannan kuma Yahudawa waɗanda su ne suka yi kaka gida akan tattalin arzikin duniya, ko kuma su kuma a wajensu riba ba wani abu bace, riba ba wani abu bace. Allah subhanahu wataala ya musu uquba saboda wannan. Fa bima naqdihim mithaqahum, ba wannan ayi ba, wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Ubangiji subhanahu wataala daman can ya faɗi cewa yana daga cikin munanan aikin su shine cin riba, shine cin riba, suka karɓar kuɗin mutane ba bisa gaskiya ba. To saboda haka sun zo sun kaka gida a cikin sha'anin harkar riba. Akwai wani Bayahudi, ba zan iya tuna sunan shi ba, da yana da kuɗi sosai a ƙasar Jamus.
Wanda shine kusan yayi wato aikin ya haɗa harkar riba tun lokacin ba a samar da bankuna ba, amma shi dukiyar da yake da ita kusan aikin da yake kenan ba da basu suka har wasu gwamnatoci kamar yadda muka faɗa, har ma daga cikin wasu sarakuna a ɓoye suna karɓar basu suka a gurinsu, amma a ɓoye, duk da cewa a dokance an haramta ribar. To lokacin da ya rasu, ‘ya'yansa su biyar suka gaji wannan maɗuɗiyar dukiyar da ya tara ta riba. To sai suka raba kansu ƙasashen Turai, suka raba kansu ƙasashen Turai, wani a Germany, wani a Ingila, wani a ƙasar abin nan a Vienna, wasu wani a ƙasar Rusiya, Rasha. Suka raba kansu, wasu kuma wani kuma ya riƙa yawo ƙasashe daban-daban, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Suka raba dukiyar, aikin da suke kenan kafin a samar da bankuna. Saboda haka su suka yi kaka gida a cikin harkar sha'anin kasuwanci da sha'anin dukiya a duniya. Saboda haka sai ya zanto riba ta yaɗu ta hannunsu, musamman ma su a dokarsu in bai Yahude ne ya zo ka bashi bashi kaka karɓi riba a wajensa, amma in wanda yake ba bai Yahude ba to kana iya karɓar ko nawa ne a wajensa. Ƙasashen Larabawa kafin zuwan musulunci su ba su da wani abu na addini da suka riƙe, duk da suna tutiyar da cewa su jikokin Annabi Ibrahim ne, amma ba san komai dangane da shari'ar Annabi Ibrahim ba. Saboda haka kawai suna fagamniyar su ne a cikin sahara, kawai kowa san ransa yake yi, kowa abin da ya masa daɗi shi yake yi a lokacin. Don haka sha'anin ta'amuli da riba sai ya zanto wani abin ruwan dare ya shiga cikin su, ya yi kaka gida, babu kuma wani wanda zai doka, tunda a yadda suke rayuwa kowace kabila tana riƙe kanta ne, tana shugabantar kanta, babu wani wanda zai ce yana shugabantar duka kabilu. Saboda in ma an ce ga wani shugaba, shi ma a cikin kabilar hakan shugaba ne na jikanayika, ceremonial ne, sai dai kawai wani abu ya tashi a ce ga shugabanmu, amma ba wai zai ginda kara ya ce ka a tsallaka ba. Saboda haka su ma zanto za su yi abin da suke so ta hanyar riba, babu wanda zai iya hana su. Wannan kuma ya sa riba a cikin ƙasar Laraba, musamman a Makka, ta yaɗu, saboda na farko dai bi'a ta Makka bi'a ce ta kasuwanci. An san garin Makka gari ne na 'yan kasuwa, ba gari ne na manoma ba, ba gari ne na ma'aikatan gwamnati ba, gari ne na 'yan kasuwa. In karanta suratul Ila fi Quraish tana karantar da kai wannan cewa mutane ne 'yan kasuwa, ila fi rihlatash shita'i was sayf, kawai abin da suke su fita China, su fita India, su fita oda. To wannan ya taimaka wa sha'anin riba yayi ƙarfi a cikin su saboda wannan. Sannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam wanda yana son ya ga ya tara, saboda haka ta kowace hanya zai bi, musamman ma in ya zanto babu wani abin da zai iya masa katanga. Sannan kuma ga alaƙar su da makotaka da suke da Yahudawa, wanda su Yahudawan nan kamar yayin baffanni suke. Saboda haka wannan makotaka da alaƙa da Yahudawa ta taimaka wajen Yahudawan su nuna musu mu'amala da riba ba wani abu ba ne. To haka nan abin yayi ta tafiya har ya zo mana yanzu, wanda kuma ana cewa lokaci yayi, so mu yi magana akan yadda aka yi ribar har ta gangaro ta fantsama ta shiga ƙasashen musulmi, har ma take neman ta zama wani abu wanda yake ba wani illa ba ne, har ma ta kai wasu ma daga cikin malamai za su riƙa cewa ba komai, larura ce, har ma kuma rayuwar ta koma larurar gaba ɗaya. Saboda haka mai ta rayuwa a cikin larura har mu mutu a cikin larura, Allah ya sauke. Saboda haka za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, na kuskure Allah ya fi mana. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu koma karatunmu na at-tajridus sarih, wanda muka ɗau kimanin wajen shekara 3 da wani abu ba tare da mun yi shi ba saboda wasu abubuwa da suka sha gabana. Haka nan ranar Litinin insha Allah za mu ci gaba da karatu, ko za mu fara karatun Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, insha Allah a wannan masallaci. Karatunmu na Al-Wabil Sayyib ya dakata saboda kamar yadda kuka sani yanzu ana sake ginin masallacin al-Imam al-Bukhari, ana so shi ma ya zama kamar wannan, ta yadda masu karatu za su samu gurin zama a yi karatu ba tare da turereniya ko a ce ka tsare mun guri ko na kama guri a san samu. Waɗanda suka tsaya akan wannan aiki da shi wanda ya yi zama na shi ne jagaba, Alhaji Ibrahim Mai taya, Allah ji kansa da rahama, da 'ya'yansa da suka shige gaba ganin cewa ai wannan aiki, muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah subhanahu wataala ya ba su sabati. Dukkan wani mai ruhi ne ya taimaka wa addini, Allah subhanahu wataala taimaka masa a cikin dukkan al'amuransa. Allah ka tsare mu, ka tsare dukiyarmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.